Ku duba ku gani ne ciko ake yi. Yana da kyau kuma ku goya baya, ku ba da haɗin kai da goyon baya a gyara abun nan 100%. Ku damar yatsa karkare kamar da a cikin nan ne. Kai sanya wallahi sauka ma yatsa zai a kewaya. To manyan yan dambe, sako ya je kunnen ku, ya je gare ku. Da alasa ku ba alasa hantsi ne ka gidan
Abin da za ka gaya masa, to kuma me haka masa? Zuwa za ka cire hannun kai ka jona ka je, to ni ma wahala ce ta sa da daina. Allah ka san da zai ba. Kuma ya ga fari ya ga baki.
Yawa gurgu ma ya ga fari ya ga baki, kuma bai ta lafiya ya ce Allah ya sauƙi matar shi lafiya. Na yadda matar gurgu ta sauka lafiya ya kwanshi rago. Allah ya sa ta, Allah ya raba lafiya. Ya ban 10,000 tukuici, amma ba ta zo hannuna ba. Kuma uban rago ya zo. Da rabo mai amfani, kullum addu'a muke da hau da hauka da haura katangar jama'a da tsallaka matan makota. Allah ka raba mu da shi duk na annabi ya ce amin. ‘Yan dambe kudu da arewa zuwa gurma da manyan ‘yan dambe. To fa kun ga yadda gari yake, kuma kun ga yadda Allah ya yi ikon shi jiya. A to kun ga yadda Allah ya yi ikon shi jiya, yau kuma Allah ya ara mana rana, duk da dai ga yadda garin yake. Yana da kyau manyan 'yan dambe kowa ya yada rigar shi a fito a yi damben kasuwa. Abin da ya kawo mu yana da kyau a fito a yi, don aikin mutum ya basha mai kai, kada a gane ba nashi ba ne. A san mutum a san ciniki ne ko kasuwa a san dillali. Manyan 'yan dambe, yana da kyau kowa ya yada rigar shi a gara a.